Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Khamis Sale.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mu wani lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce zai ci gaba da aikin farfaɗo da komaɗar tattalin arzikin ƙasar duk wada hakan yadda yake ƙara ta'azzara rayuwa a al'umma. Sama da mutane 80 ne suka rasa rayukansu bayan da jirgin ruwan da suke cike nutse a Congo. Hakanan za ku ji cewar wata gobara ta kashe ɗalibai a Kuwait. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce zai ci gaba da yi wa tattalin arzikin ƙasar garan bawul duk da yadda hakan ke ƙara ta'azzara wahalhalu ga al'ummar ƙasar. Kana ya sha alwashin aikewa da ƙudurin mafi ƙarancin albashi zuwa majalisar dokokin ƙasar nan ba da jimawa ba. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Na fahimci baƙar wahalar da muke fuskanta ta fannin tattalin arziki a matsayinmu na al'umma a halin yanzu. Tsawon gwamman shekaru, tattalin arzikinmu yana neman gyara. Ya kasance a karkace saboda an gina shi ne akan harsashi mara kyau.
Shugaba Tinubu kenan a jawabinsa ga al'ummar Najeriya akan bikin ranar demokradiyya. Shugaban ya ƙara da cewa ana ɗaukar tsauraran matakai ne don samun tattalin arziki mai ƙarko. Ga abin da wasu al'ummar ƙasar a birnin Lagos ke cewa.
Wannan abin dariya ne, me yake so a ci gaba da yi? Kalli yadda farashin komai ke tashi. Idan ka taya wani abu da safe, da ka ce bari ka je ka ɗauko kuɗi, sai ka ji farashi ya tashi.
Ko ba shugaban ƙasa ba, kamata yi mu yi haƙuri da shi. Nan da shekaru 2, komai zai daidaita.
Koya masana tattalin arziki a ƙasar ke kallon matakan na shugaba Tinubu? Dr. Abubakar Abdullahi Gwandu na cewa.
To, Bahaushe ya ce ina amfanin baɗi ba rai. To, amma duk da haka, kamar yadda ni faɗa, canji wajibi ne. Canji kuma ya dace a yi idan ana son a ga haske nan gaba. To, amma idan za a yi wannan canjin, akwai abubuwa da dama da ake la'akari da su.
Abinda al'ummar Najeriya suka kagara su gani shine ko gwamnatin Tinubu za ta ɗauki matakan sauƙaƙa musu wahalhalu a yayin da take wannan gyara. Michael Kuduson, Lagos, RFI Hausa.
Rundunar sojojin saman Najeriya ta ce ta samu nasarar kashe 'yan bindiga akalla 29 da kuma kuɓutar da wasu da ta yi garkuwa da su da dama, ciki har da ɗiyar sarkin garin Ruwan Godiya da ke jihar Katsina. A cewar sanarwar da sakataren yada labarai na gwamnan jihar Katsina Ibrahim Kaula Muhammad ya fitar, ta ce harin jiragen sama da rundunar ta kai ya hallaka 'yan ta'adda 21, sannan harbin bindiga ya kashe ƙarin wasu takwas. Rahotanni sun nuna cewar sojojin saman na Najeriya sun kai harin ne a tsaunin Bakori da kuma 'Yar Tsintsiya da ke ƙaramar hukumar Kankara. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta musanta jita-jitan da ke cewar Rasha ta tilasta wa ɗaliban ƙasar shiga yaƙi da take yi da makwabciyarta Ukraine a wani mataki na sabunta musu takardun visa karatu ko kuma takardun aiki a ƙasar da ke gabashin Turai. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta fitar mai kwanan watan 11 ga Yunin shekarar nan ɗauke da sa hannun kakakinta Echiabu Obe ta ce babu gaskiya a jita-jitar da ke alakanta Rashin da tilasta wa ɗaliban na Najeriya ko kuma ƙananan ma'aikata shiga yaƙin na Ukraine gabanin sabunta musu takardar zama a ƙasar. A cewar ma'aikatar, ofishin jakadancin Najeriya a Moscow na da alaƙa ta kurkusa da shugabannin ƙungiyoyin ɗalibai da ke Rashin, haka zalika gamayyar ma'aikata 'yan asalin Najeriya, kuma babu rahoto ko da burbushin jita-jita da ke nuna akwai waɗanda suka nemi shiga yaƙin na Ukraine ko kuma aka tilasta musu. Ma'aikatar ta roƙi kafofin yada labarai na Najeriya da su riƙa tacewa tare da tabbatar da sahihancin bayanai gabanin yadawa ga al'umma. Galibin jaridun Najeriya sun ɗauki rahoton da Bloomberg ta wallafa a Litinin ɗin makon nan da ke zargin cewa akwai dubban 'yanci rani da kuma ɗalibai daga Afirka, ciki har da Najeriya, waɗanda Rasha ke amfani da su a yaƙin ta da Ukraine bisa tilasci ko kuma don kwaɗaita musu samun bizar ci gaba da zama a ƙasar, walau don yin aiki ko karatu.
Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta ce akwai hasashen jihohi 31 Da ƙananan hukumomi 148 da ka iya fuskantar ambaliyar ruwa a damunar bana. Hukumar ta buƙaci gwamnatocin jihohin da abin ya shafa su ɗauki matakan aiwatar da matakan kariya daga ambaliyar don kare rayuka da kuma dukiyar al'umma. Kamfanin haƙar ma'adinai na uranium da ke wato na ƙasar Faransa ya sanar da shirin soma aiki a wurin haƙar ma'adinansa mafi girma a arewacin Nijar nan ba da daɗewa ba. Sai dai sakatare janar na ƙungiyar ma'aikatan uranium, Malam Abbas Munkaila, ya ce suna da shakku a kai ganin cewar har yanzu kamfanin Orano ne ke tafiyar da aikin. Ga dai abin da ya shaida mana.
Abun da muke cewa shine, na farko mu dai muna jira arzikin kasa ya dawo daga kasa da 'yan kasa, don sai muka gani da Orano ne zai dawo. Wannan ya ba mu mamaki kadan. Game da amfanin da zai iya kawo ga kasa, mun san dai arzikin in ba sarrafa shi ake ba, amfanin shi ba wani babban abu ne ba. Mun san da yanda ake yi uranium cin da an yi shi, in an tona, in an wanke, sai a kai shi Turai, can su ce sarrafa lokacin da yake babban riba. Sa'annan ga ma'aikata kamfanonin nan, lalle ma'aikata suna samun wani amfani saboda suna aiki, amma mun san kuma akwai wani fanni inda ma'aikata ba su jin daɗi sosai, shine zancen wajen sous-traitance kenan, 'yan kwangila. Don wannan babban miskila ne a wurinmu, tunda 'yan kwangilan nan ma'aikata ne wanda suna zuwa su yi aiki shekara da shekaru, a ƙarshe su tashi haka nan. Alhali wurare ne wanda mun san da wanda yake aiki a wurin uranium akwai hatsari.
Malam Abbas Munkaila kenan. Gwamnatin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar ta kaddamar da sabuwar doka da ke haramta masu furta kalaman ɓatanci, cin zarafi ga jama'a da kuma raba kawunan 'yan ƙasar ta hanyar amfani da kafafen yada labarai da na sada zumunta. Sanarwar da ministan yada wato ministan shari'ar ƙasar Aliyu Dauda ya rattabawa hannu a yau ɗin nan ta ce tuni shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tiani ya sanya hannu kan dokar da ke fayyace abubuwan da ta haramta yadawa a irin waɗannan kafafen yada labaran da kuma irin hukuncin da aka tanada ga duk wanda ya aikata su. Yayin da matsalar take haƙƙin bil'adama ke ci gaba da ƙaruwa a Burkina Faso, hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi hukumomin ƙasar su gudanar da bincike game da cin zarafi da kuma kisan gillar da ake yi wa fararen hula. Umar Sani na ɗauke da ci gaban rahoton.
Babban kwamishinan hukumar kare hakkin bil'adama Volker Turk ya buƙaci gwamnatin riƙon ƙwarya da ta ƙaddamar da bincike kan waɗanda ke da hannu a kashe-kashen, a cewar kakakin hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya Marta Hurtado. Burkina Faso, a matsayinta na wadda ta rattaba hannu a ƙudurorin da suka kafa hukumar, ba za ta iya kauce wannan buƙatar ba, ko da yake abun ka iya ɗaukar dogon lokaci. Jami'ar ta kuma ƙara da cewa idan aka fuskanci take doka ko wuce gona da iri, yauni ya rataya kan mahukuntan ƙasar na su gudanar da bincike a kai, kuma an samu tabbacin yin hakan daga mahukuntan ƙasar. Saboda haka muna jira kuma muna da kyakkyawan zaton cewa binciken zai kai ƙarshe. A ƙarshen watan Mayun da ya gabata ne hukumar kare hakkin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga gwamnatin Wagadugu da ta ƙaddamar da bincike kan kisan gillar da aka yi wa fararen hula, kisan da aka ɗora alhakinsa kan 'yan ta'adda da kuma sojoji.
Hukumomin Ghana sun sanar da kammala cimma matsaya da kwamitin kula da lamuni don tsara yarjejeniyar sake fasalin basukan da suka cimma a watan Janairu, wanda zai daidaita hanyar da za a bi don sake samun ƙarin wasu kuɗaɗe daga asusun ba da lamuni na duniya. Ghana dai na neman rance ne don taimaka mata wajen farfaɗo da tattalin arzikinta da ya durƙushe bayan da ta gaza biyan bashin da ake binta a shekarar 2022. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya rundunar sojin Sudan da kuma dakarun RSF da ke wato da ke tawaye cikin baƙin kundinta bayan samun su da laifin kashe ƙananan yara da cin zarafinsu da kuma kai hare-hare kan makarantu da asibitoci da gangan. Wannan na zuwa ne yayin da babban mai gabatar da ƙara na kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC Karim Khan ya bayyana rahoton da suka tattara kan halin da ake ciki a Sudan ɗin.
The evidence my office has collected to date seems to show credible repeated, expanding, continuous allegations of attacks against the civilian population, in particular attacks directed against camps for internally displaced persons.
Hujjojin da ofishina ya tattara Na tabbatar da maimaituwa gami da faɗaɗar munanan laifuka da ake zargin ana aikatawa na kaiwa fararen hula hari da gangan, musamman ma hare-haren da ake kaiwa sansanonin 'yan gudun hijira.
It seems to show the widespread prevalent use of rape and other forms of sexual violence.
Zalika, hujjojin da muka samu sun nuna yadda aka samu ƙaruwar aikata laifukan fyaɗe da sauran nau'ikan cin zarafi ta hanyar lalata, sai kuma kai wa yankunan da aka san cewar fararen hula ne ke fakewa farmaki da bama-bamai akai-akai, ga kuma satar dukiyar jama'a da kuma kai hare-hare kan asibitoci.
It seems to disclose consistently the shelling of civilian areas, the looting of properties, and attacks against hospitals and other forms of sexual violence, consistently the shelling of civilian areas and attacks against hospitals.
Karim Khan mai gabatar da ƙara na Kotun Duniya kenan. Shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi ya ce sama da mutane 80 ne suka mutu bayan da jirgin ruwan da suke ciki ya nutse. A cikin sanarwar da ya wallafa a shafinsa na X, shugaban ya buƙaci a fara gudanar da bincike kan musabbabin faruwar hakan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewar masu tsaron gaɓar tekun Tunusiya sun kammala haɗa jimillar baƙin hauren da ke ƙasar don koro su zuwa Libya, inda sukan fuskanci azabtarwa da yin aikin dole. Zainab Ibrahim na ɗauke da cigaban rahoton.
A jawabin da ta gabatar ranar 23 ga watan Janairun da ta gabata bayan zantawarta da tsaffin fursunoni 18, baya ga hotunan bidiyo da ke nuna irin azabtarwa da aka yi wa bakin hauren, Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a cikin watannin shidan ƙarshe na shekarar 2023 Tunisia ta cafke ɗaruruwan bakin haure tare da korarsu zuwa Libya. Sanarwar ta kuma ce hukumomin Libya sun buƙaci dubban daloli a matsayin fansa kafin sakin wasu daga cikin bakin hauren da ke ƙarƙashin ikonsu. Tarek Lamlum, wani ɗan gwagwarmaya a Libya da ya samu damar zantawa da bakin haure sama da 30, ya ce na baya-bayan nan shine a cikin watan Mayun da ya gabata, inda Tunisia ta miƙa wa Libya bakin haure 2,000 da ke tsare. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce korar bakin haure daga Tunisia zuwa Libya tare da tsare su ba bisa ka'ida ba na ta'azzara yadda gungun ɓata gari ke raba su da abin hannunsu da kuma cin zarafinsu, waɗanda ke jerin matsalolin take haƙoƙin ɗan adam da ake fuskanta a Libya.
Wata gobara da ta tashi a wani gidan ma'aikata da ke garin Mangaf na ƙasar Kuwait ta hallaka mutane 41, kamar yadda wato mataimakin firaministan ƙasar Sheikh Fahad Yusuf Sa'ud Al-Sabah ya bayyana. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Cikin wani jawabi da Firaministan ƙasar ya yi, ya ce gidan matattara ce ta mutane da ke ƙananan ayyuka a ƙasar, mafi akasarinsu baƙi kuma baƙaƙen fata. Sheikh Al-Sabah ya alakanta tashin gobarar da tsantsar son zuciya da kuma rashin bin ƙa'ida da wasu dillalan da ke ba da hayar gidaje ke nunawa. Bayanai sun ce wutar ta tashi da misalin ƙarfe 6 na safiyar yau agogon ƙasar, kamar yadda Manjo Janar Eid Rashid Hamad, ɗaya daga cikin mahukunta, ya tabbatar. Ya ce an yi nasarar ceto da dama daga cikin mutanen da ke gidan, yayin da wasu suka gamu da munanan raunuka. Sai dai kuma abin tashin hankali shine yadda wutar ta ƙone mutane 41 kurmus. Manjo Janar Rashid ya ce kowane lokaci hukuma na iya bakin kokarinta wajen ganin ta rage cunkoso a irin waɗannan gidaje, amma masu ba da haya sai sun yi amfani da barauniyar hanya wajen tara mutane kawai don neman kuɗi. Har yanzu dai babu cikakken bayani kan dalilin tashin gobarar, sai dai jami'ai na ci gaba da bincike.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewar wani bincike da ta gudanar a kan yaƙin Gaza ya nuna yadda Isra'ila ta aikata wasu miyagun laifukan yaƙi, musamman yadda aka samu mutuwar fararen hula da dama. Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne, ya mana tsokaci kan wannan rahoto.
To, wannan rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya nuna cewa an tafka karya haƙƙin ɗan adam a wannan yaƙi da ake yi na Isra'ila, wato na Gaza, a gaskiya abu ne wanda in aka bi shi zai iya taimakawa wajen kawo ƙarshen wannan badakala da ake fama da ita. Na farko dai, in akwai ƙasa a duniya wacce take kukan cewa an mata irin wannan ta'asa ta yaƙi, ba kamar ita Isra'ila, wanda da shi daman take yi ta samu goyon bayan Amerika da ƙasashen yammacin Turai. To sai gashi yanzu mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi.